Ka ba. Sai yau? Ko kunya baka ji ba? To yarana ba sa buƙatar komai daga uba irin ka Aminu. Mahaifiyarsu ta ishe su, kuma za ta iya musu komai. Kar ka sake kirana, don ni matar wani ce yanzu. Ban jira abin da zai ce ba na yanke wayar. Mamaki fal zuciyata wanda ya kasa ɓoyuwa har ya bayyana a fuskata. Sake duba wayar nai a karo na biyu. Neman dalilin kiran Aminu nake a wannan lokacin na rasa. Me yake so, ko kuma na ce me yake ƙoƙarin aikatawa? Me zai sa ya tambaye ni yaransa? Gaba ɗaya sai kaina ya kulle, har na gama girkin ban raba ɗayan biyu ba. Ko dai Aminu yana da wata manufa akan yaransa, ko kuma yana shirin lalata min aure. Abdulhamid bai shigo ba sai bayan sallar magariba. Na masa sani da zuwa kamar yadda na saba. Na raka shi a ɗaki na haɗa masa ruwan wanka, domin na san wanka ne abin da mijina ya fi buƙata a duk lokacin da ya dawo daga gurin aiki. Kamin ya fito na jera masa abinci da ruwa mai sanyi, sannan na fiddo masa da jallabiyarsa. Da kaina na karɓi ƙaramin tawul ɗinsa na tsane masa jikinsa, sannan na shafa mishi mai. Shi kuma ya sa gajeren wando ya ɗora jallabiyar a sama. Yana zama na soma zuba masa abinci ina kallon yanayinsa, kamar yadda na lura shi ma kwana biyu na ya fiye kallo na. A tare muka soma cin abincin kamar yadda muka saba. Sai da na tabbatar ya kusa ƙoshi sannan na fara bijiro masa da maganar. Hubi, akwai wata magana da nake son mu yi, kuma tana da muhimmanci. Tare numfashi na yi, ya jikinki? Na manta ɗazu da muka tashi ban tambaye ki ciwon marar ba. Wani ɗibnai, na ji numfashi na ya dogon zango kamar wacce za ta suma, sannan ya dawo min kamar an je hoshi. Na ji sauƙi, akan hakan ne ma nake son mu yi magana. Mhm, ina jin ki. Yadda ya magana da yadda ya fuskance ni sai ya sa ni tsoro da fargaba. Kwarjininsa duk ya cika ni har na kasa furta komai. Ina jin ki. Na aje cokalin hannuna, na kama hannunsa na riƙe, na sa idona a cikin nasa. Ban san yadda za ka ɗauki abin da zan faɗa maka ba. Ban san ya za ka ji a zuciyarka ba. Ban san wani irin kallo za ka min ba. Za ka iya ci gaba da zama da ni akan ƙaddarar da ta same ni ko a'a? Ban sani ba. Iyakar abin da na sani shine ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba idan ban faɗa ma ba. Idona ya cika da hawaye, na yi saurin kawar da fuskata daga barin kallonsa. Me kika aikata? Yawun bakina na haɗe na sake kallonsa a karo na biyu, sannan na ce ban aikata komai ba, daraja ta aka taɓa. Ban gane ba. Na yi shiru na kasa cewa komai, sai hawaye ne ke ta zubar min kamar ba gobe. Shi kuma bayan kallona babu abin da yake. Za ka iya tana lokacin da ka tafi Abuja karɓar wasu takardu? Ka bar ni ni kaɗai? Cikin nutsuwa irin ta masu gaskiya na zayyana masa komai, ba nutsuwa irin ta masu kwanciyar hankali ba. Sai muka shiga kallon kallo da juna, akuya na kallon kura. Idanuna na hawaye ina kallonsa, yayin da shi ma yake min kallon da ban san na menene ba. Yarda ko akasin haka, ko kuma tausayi. Sosai nake kallonsa na kasa ɗauke idona daga kansa. So nake faɗa min cewar ya aminta da ni, tausayi da kulawa da ƙauna nake son gani a fuskarsa. So nake na ga idonsa ya cika da hawaye saboda mai kukan a tare, mu yi jimami a tare. Bai ce min komai ba, bai daina kallona ba, bai nuna min wata alama ta yarda ko akasin hakan ba. Haka ban tsinkaye jimami a idonsa ba, balle har na iya hararo tausayi a zuciyarsa. Ni ɗin ce dai da kaina na tsargu na miƙe tsaye na bar masa gurin. Ina jin zuciyata na min wani irin zafi kamar za ta fashe. Idanuwana kuma suna min yaji saboda hawaye da ya hana na gani sosai. Ɗakina na dawo, na kwanta a saman gado, na miƙa hannuna na janyo fulo na ɗora kaina a kai. Ɗaya hannun nawa kuma na riƙa shafa gadon da shi kamar ban san abin da nake ba. Kwanciya ma sai ta gagare ni, na sako na zauna a ƙasa, na ɗora kaina a saman gadon. Uwa ce ni, amma a yau ji nake kamar a ce akwai wata uwa a kusa da ni, wadda za ta rarrashe ni, ta faɗa min komai zai wuce. Ina son na ji wata kalma mai daɗi. Ina so na ji an faɗa min cewar wata rana zan yi dariya, wata rana zan yi farin ciki. Ina ma a ce mama ta san da wannan magana. Da ita kaɗai ce za ta iya bani haƙuri. Ita kaɗai ce za ta taya ni mu yi kuka tare kamar yadda na yi da Namra. Kai canki Halimatu. Wace ‘ya ce za a yi mata fyaɗe kuma a yi wa uwarta? Ne kukan ‘yata kuma na yi nawa? Yau kenan, ya gobe na za ta kasance? Na miƙe tsaye ina ƙara magana da kaina kamar wata taɓaɓɓiya. Ya isa, shi kenan komai ya wuce. Abin da ya faru ya riga ya faru. Ba zan iya canza shi ba, ba kuma zan iya goge shi ba. Shi kenan, ai ƙaddara ta ce wannan. Yana kaiwa nan na faɗi ƙasa zaune na fashe da wani irin kuka da ban san ta ina hawayen ke fito min ba. Nakan yi kuka har na samu a kaina nutsuwa ko na samu sukuni. Amma yau sai na nemi nutsuwa da sukuni na rasa.
Kukan yana ƙara zuwa min kamar yadda hawaye yake ce min salamu alaikum. Wani kalar sara na ji kaina na yi, idanuwa na har rufewa suke saboda ciwo. Har kuma lokacin hawayen ba su daina zubo min ba. Ƙarfin hali ne na tashi na shiga kicin, na ɗauko flax na haɗa wa kaina tea. Da kofin na riƙa fifita shi har na samu ya sha iska, sannan na ɗan kurɓa kaɗan. Wani abun mamaki sai na kasa haɗewa, kamar wacce ta sha wani abun mutuwa. Kuka ya suɓuce min. Ke fa uwa ce Halimatu. Idan Namra ko Amal ko Adnan ko Amir suka shiga damuwa gurinki za su zo. Ke za ki sama musu mafita. So be a strong woman. Shi ne abin da zuciyata ke faɗa min. Na gyaɗa kaina ina ƙarfafawa kaina gwiwa, sannan na shiga ban ɗaki na yi wanka. Har kan nawa da yake ciwo sai da na wanke don kawai in samu salama. Daure nake da tabul na fito na nufi gaban madubi na zauna ina kallon kaina. Hawayen idona bai daina zuba ba kamar yadda ruwan kaina ke zuba. Ina jin motsin shigowar Abdulhamid gabana ya yanke ya faɗi. Daga jikin ƙofar ɗakin ya tsaya yana kallo na. Amma Halima ba su bar wata alama da za a gane cewar 'yan fashi sun shigo gidan nan ba? Ba su fasa komai ba? Ba su ɗauki komai ba? Ba su harbi kowa ba? Kuma duk unguwar nan ba su shiga ko ina ba sai na? Kuma ba su zo ba sai ranar da bana na? Ta cikin madubin na aika masa da kallo, sai murmushi ya bayyana a fuskata. Har lokacin kuma hawaye na sauko min. Wace zan amsa maka a cikin tambayoyinka? Halima, babu yadda za a yi ɓarawo mai makami ya shigo gidan nan, bai bar wata alama da za ta nuna cewar ya shigo ba. Kuma idan gaskiya ne, me yasa baki faɗa min tun farko ba sai yanzu? Sannan me yasa kika yi ƙoƙarin zubar da cikin? Baki faɗa min ba sai da kika fara gano cewar na san halin da kike ciki? Shi yasa kika ƙirƙiri wannan? Na kasa yarda cewar ke ce Halima. Wannan karan jiyowa ne na fuskance shi. Ni ɗin ce dai Abdulhamid. Ka yi tunani iya yadda zuciyarka ta kawo maka. Halimatu ce. Kar ka damu, wannan ɗin ma yana cikin ƙaddarata. Na yarda wata sabuwar ƙaddara ce ta fuskance ni, kuma ta buɗe min sabon shafi. Sannan na shirya karɓarta da hannu bibbiyu. Na sani baƙin ciki baya taɓa dawwama, kamar yadda jin daɗi baya dawwama. Ko dai baƙin cikin ya tafi ya bar ni, ko kuma ni na mutu na bar shi. Sannan gaskiya a duk inda take gaskiya ce, za kuma ta bayyana ko bayan raina. Ya tako ya ƙaraso kusa da ni ya dafa ni, ya tayar da ni tsaye kalle ni idonsa na zubar da ƙwalla. Saboda ina ƙaunar ki na aure ki, har ga Allah na yarda da ki. Amma zuciyata ta kasa nutsuwa da wannan. Duk wani ƙuduri da nake da shi a kanki ne. Duk wani buri da nake da shi a kanki ne. Na san kin yi jihadin aure na bayan kin san bana iya komai. Wannan kaɗai ya isa ya nuna cewar kina ƙaunata. Amma bai isa ya wadatar da ni cewa za ki iya tsare kanki ba. Wannan abin da ya faru laifina ne na cutar da ke. Ta ya san rai ya sa na tilasta miki aure na bayan na san ba zan iya sauke haƙoƙinki ba? Komai kika aikata biki laifi ba Halima, saboda ni ne ba mutum ba. Da a ce ni ɗin namiji ne kamar kowa, da duk hakan bai faru ba, da biki rasa komai ba. Ya kai hannayensa ya riƙo fuskata ya matso da tasa fuskar dab da tawa, yana hawaye kamar yadda ni ma nake. Wannan sirrinmu ne, babu wanda zai ji. Kar ki faɗa wa kowa, mu bar wannan a tsakaninmu. Na miki alƙawarin ba zan taɓa faɗa wa kowa ba. Babu wanda zai ji wannan abin daga gare ni. Kuma zan ci gaba da zama da ke kamar yadda muka saba. Na sani, ni ma wannan jarabawa ta ce, kuma wannan shine kaɗai abin da zan miki in saka miki aurena da kika yi a yadda nake mara lafiya. Saboda Allah ya ƙaddaro min haka a rayuwata. Na yafe miki, har ga Allah na yafe miki, kuma ina fatan Allah ya yafe miki. Yana kaiwa nan ya haɗiye yawun bakinsa ya ɗauke hannayensa daga fuskata, ya juya yana ci gaba da hawaye ya fice. Ban yi zaton akwai wani sauran ƙarfi a jikina ba. A take ƙafafuwana suka fara rawa, sai gani a ƙasa zaune, jikina na ta rawa kamar wacce ta fito daga cikin ƙanƙara. Abdallah. Cikin wani irin ɓacin rai ya shigo gidan, tun daga yanayin fakin ɗinsa ma ya isa ka gane hakan, balle kuma idan kai arba da fuskarsa. Zuciyarsa wani bugawa take da ƙarfi kamar za ta fito. Duk yaransa na falo, kasancewar Alhamis ce babu makarantar Islamiyya. Suna masa sannu da zuwa amma bai bi ta kansu ba, kai tsaye na ɗaki gurin mahaifiyarsu. Tana zaune akan gado tana waya, ganinsa da kuma yanayinsa ya sa ta katse wayar tana kallonsa. Me yake damun ki Suwaiba? Da ƙarfi ya aika mata tambayar har sai da hantar cikinta ta kaɗa. Me na yi? Baki san abin da kika yi ba? Ba a nan muka gama magana Halimatu ba? Akan me zaki ɗauki wannan magana ki kai ta social media a page irin wannan? Ba ni bace, ni ban kai komai page ba. Ba ke bace wace ce? Ta yaya za a san da labari irin haka idan ba ke kika faɗa ba? Har da sunan Namra? Da maganar school fees?
Haka kawai ki ɗauki maganar da an riga an yi ta ki saka ta a midiya? Wace irin shawara kike nema? Kin sa mutane sai zagi na suke? A ina za su sama miki mafitar? Yanzu idan Abdulhamid ko Halima suka ji wannan maganar ya za su ji? An look at da kika faɗi labarin, kamar kina zargina ne. Kin ji ana ta tsine mana albarka ni da ita. Maganar kenan, Halima Halima. Ya ƙara matsowa kusa da ita yana nuna mata wayarsa da ke hannunsa. Yes, Halima Halima. Halima ‘yar uwata ce, kuma ni ba mazinaci ba ne. Ba na neman matan waje, babu kuma yadda za a nemi ‘yar uwata. ‘Yar uwata ma matar ɗan uwana. Ko a lokacin da Halima take gidan Aminu ban neme ta ba, balle yanzu da take auren ɗan uwana. Ni ba mahaukaci ba ne, kuma ba jahili ba ne. Ba zan taɓa neman aikata zina da Halima ba har abada, duk da irin son da nake mata. Ki shiga hankalinki, kan na sake jin sirrin gidana a midiya. Yana faɗar hakan ya juya ya fice daga ɗakin cikin ɓacin rai. Sai dai magana da ya ta biyan ƙarshe a maganarsa ita tafi komai ruɗa ta, ta yanke mata hanzari kuma ta jefa ta a duniyar tunani. Duk yanda ya kai ga santa, hakan yana nufin Abdullah yana son Halimatu? Zargin da 'yan comment suke ya zama gaskiya kenan? Cewar da suke yana son ta ne, wasu kuma suna faɗar cewa yana tarayya da ita ne, ya zama gaskiya kenan? A da kam san bata kawo wannan tunanin a kanta ba. Ta fi zargin ko Abdullah yana son ƙannanta ne. Amma yanzu kam gaskiya ta fito. Da sauri ta kunna data ta shiga page ɗin da ta tura neman shawara, ta shiga ƙara duba comment ɗin followers. Nakan ɗora komai a mizanin ƙaddara. Na yarda duk abin da ya same ni ko zai same ni rubutaccen al'amari ne daga gurin mahaliccina. Wani bai isa ya goge min ba, kamar yadda ba zan iya yayi wa kaina ba. Wannan ma na daga cikin ƙaddarar ki, Halimatu. Haka zuciyata ke yawan faɗa min, kuma sai in samu nutsuwa sosai idan na tuna cewa kowane abu da izinin Ubangiji yake samu na. Iyakar ƙoƙarin da na yi shine danne zuciyata daga ƙoƙarin aikata wani abu mara kyau, wanda wani ɓangare nata yake hararo min nake ganin kamar mafita ne a gare ni. Dan daga lokacin kuma ba mu sake haɗa shimfiɗa da Abdulhamid ba, ma'ana dai bai sake leƙowa ɗakina ba, kamar yadda ni ma ban sake taka ƙafa ta ɗakinsa ba, matuƙar yana cikin gidan. Ban fasa masa girki ba, bai fasa ci ba, ban kasa miƙa masa kowace irin gaisuwa ba, sannu da dawowa, Allah ya tsare, dama halina ne. Sai dai ban sake ganin walwala a fuskarsa ba, kamar yadda rashin walwalarsa ta hana ni walwala. Idan ina zaune a falo baya zama, idan kuma yana zaune na zo na zauna, sai ya kamar ya tsargu, a take sai ya tashi ya shige ɗakinsa. Ban taɓa ganin laifin Abdulhamid akan wannan ba. Idan na saka kaina a matsayinsa, ni kaina na san kwatankwacin abin da zan yi kenan. Ba lalle ne ya gazgata ni ba, kamar yadda ba kowa zan faɗa hakan ya yarda da ni ba. Sai dai abin da ya fi min ciwo, kallon da yake min na cewar na ci amanarsa. Yana ji ina gani zaman gidan ya ƙi min daɗi, na kasa sakewa. Kwanciyar hankali ya yi min nisa, walwala ta yi min bankwana, kuka da damuwa suka ƙwanƙwaso min ƙofa. Har ta kai bana iya bacci idan lokacin baccin ya yi. Sai dai na raya daren da sallah, ko kuma na zauna ne ta kallon silin. Ko da kuwa bana tunanin komai, baccin ba zai ɗauke ni ba. Da rana kuma sai na tsargu ina ganin kamar ni kaɗai ce a cikin matsala. Da kaina na fita kemis ɗin da ke unguwarmu na siyo maganin mura na ruwa. A duk lokacin da na ji ina buƙatar bacci sai in sha. Wani abin mamaki, a take bacci zai ɗauke ni, kuma sai na manta da duk wata damuwa da ke tare da ni. Sai ya zama ba dare kawai ba. Da rana ma idan na ji damuwar ta matsa min nakan ɗan sha kaɗan, sai kuma na samu salama da nutsuwa. Na sani ƙwarai akwai illa a abin da nake sha, kuma na san ba abu ne mai kyau ba. Mace kamar ni, mai 'ya'ya huɗu, a ce na bige da shan kayan maye domin na samu bacci. Wannan ma yana saka ni damuwa sosai, sai dai babu yadda na iya. Idan ban yi haka ba, ban san abin da rashin baccin zai janyo min ba. Gaba ɗaya yanayi na ya canza, ni kaina na sani. Kamar da wasa sai ciwon ido ya sa ni a gaba, har ta kai bana iya ɗaga idon sosai. Tun lokacin da abin ya faru ban sake fita da sunan zuwa unguwa ba ko wani gurin. Hajara ma ban sake labarta mata komai ba. A gani na duk wanda zan faɗa ba zai sama min mafita ba, don haka babu amfanin fallasa sirrina. Yau ma kamar jiya, ta kama weekend, sai dai Sunday ce ba Saturday ba. Abdulhamid tun safe ya fita kamar yadda ya saba wa kansa yanzu da fita duk ranar weekend, ya wuni a wani gurin sai dare zai dawo. Bayan da can kuma ba haka yake ba. Lamarinsa yana bani tausayi, ta wani ɓangaren kuma sai ya bani tsoro. Nakan yi tunanin anya akwai macen da za ta iya sadaukarwar da nai? Auren mutum kamar Abdulhamid a lokacin da ta kaddara ta same ni kuma sai ya juya min baya? No, bai kamata na yi wannan tunanin ba. Shi ai ba shi da lafiya. Rashin lafiyarsa kuma babbar damuwa ce. Sai kuma in ƙara masa da wata? Ya fi kamata na gane wani abu.
A duk lokacin da wani ya raɓe ni, sai wani abu mara kyau ko kuma na baƙin ciki ya same shi. Misali kamar Kabir. Ko yana ina ma yanzu? Ni kaɗai nake zaune a falo ina ta saƙe-saƙe da tunani kala-kala, wasu masu amfani, wasu kuma marasa amfani. A tsorace na kalli ƙofar falon da ake ƙwanƙwasawa. Haka nake yawan tsorata, ko iska ce ta kaɗa sai gabana ya yanke ya faɗi. Sai da na ji an sake ƙwanƙwasawa kuma na ji hayaniya a waje, sannan na tashi na nufi ƙofar na buɗe. Ƙanwata ce Hafiza, tare da Namra, Aiman, Adnan, Amal da kuma wata yarinya da ban waye da ita sosai ba. Da gudu suka rungume ni dukansu, sai na ji wani irin farin ciki da na daɗe ban ji irinsa ba. Lallai ‘ya'ya rahama ne. A take idona ya cika da ƙwalla. Ni kaina na san na yi kewar ‘ya'yana. Na tsuguna na ɗauki Amal muka shigo falon tare da su. Bayan sun huta na ɗauko musu abinci, sannan na shiga na ɗora musu wani, dan ban san da zuwansu ba, kuma na san wannan ba zai ishe su ba. Yana kicin ɗin Hafiza ta same ni da zancen siyayyar da Aminu ke taiwa su Namra a 'yan kwanakin nan. Dama kuma mama ta faɗa min a waya, a duk lokacin da ya zo sai ta faɗa min. Daga ni har su marasa dalilinsa na nuna yaran kulawa a yanzu. Bayan siyayya ma duk bayan kwana 2 sai ya zo ya fita da su ko kuma ya duba lafiyarsu. Ni kaina Hafiza na rasa gane dalilin Aminu na yin haka. Mutumin da dacen bai kula da yaran ba, har fa cewa yake na tara masa yara har huɗu da ƙuruciyarsa. Yanzu kuma shine yake nuna musu kulawa? Abin yana bani tsoro. To ko ma menene nufinsa ba zai samu nasara a kanku ba, matuƙar dan ya cutar da ku zai yi. Insha Allah, Allah ba zai ba shi dama ta yin wani mugun abin ba. Amma anti, me yasa kika daina zuwa gida? Babu ma kwana 2 ciwon kafarsa sai tashi yake. A take gabana ya faɗi, hankalina ya tashi. Abinka da ya da uba. Subhanallahi, amma shine ba a faɗa min ba ko a waya? To ai ba ke kaɗai ba, ko su anti Murja ma da ke nesa ya hana a faɗa musu, wai za a ɗaga musu hankali ne kawai. Kin san ciwon nasa, idan ya tashi yau ciwo gobe lafiya, haka yake masa, shi ya sa. To Allah ya ba shi lafiya. Amin. Mama da inna sai zancen ki suke. Shi ne suka ce na zo da su Namra mu duba ko lafiya kike, kuma gaskiya na ga alamar ba lafiya ba. Kamar ya? Na tambaye ta ina ƙirƙiro murmushi. Haba anti, kalle ki fa, dukin rame kin koma kamar baki ba. Ke da da kike jikinki mulmulmul masha Allah, amma yanzu dubu fa, ko ni na fi ki ƙiba, dukin yi baƙi kin lalace. Gaskiya akwai abin da yake damunki. Ni ba abin da yake damuna Hafiza. Ina faɗar hakan na juya na fito daga kicin ɗin don ba na so ta cika ni da tambayoyi. Ina fitowa Namra ta tare ni da labarin dadinsu, wai yana zuwa gurinsu har ma yana musu siyayya. Tana cikin lissafa abubuwan da ya siyo musu Adnan ya karɓe. Daga nan sai Aiman, har da Amal a labarta min abubuwan da yake siyo musu. Wani irin farin ciki da annashuwa nake gani a fuskar ‘ya'yana, da alama hakan da yake musu a yanzu ya musu daɗi. Ko ni da nake babba na so mahaifina a kusa da ni, balle su da suke ƙanana kuma babu ni a kusa da su. A nan Namra take nuna min ƙawarta mai irin sunanta. Momi, kin tuna lokacin da na ɓata a gidansa aka kai ni? Kin tuna ita ce yarinyar gidan. Sai a lokacin na tuna har na waye fuskarta. Momi, dadinta yana son ta sosai, komai siya mata yake, kuma har yana zuwa ɗaukar ta idan za ta koma gida. A ina kika haɗu da ita? A school ɗinmu take. Ita ce ta ce tana sona da ƙawa, ta ce ba ta da friends, kuma momi ita ma sunan mominta Halima, amma ta rasu. Na kai hannu na mata alamar ta zo. Sai ta taso daga kan center table ta nufo inda nake. Sanye take da English wears ɗinta, kanta babu ɗan kwali balle a yi maganar hijabi. Kin gane ni? Na tambaya bayan na riƙe hannunta. Sai ta gyaɗa min kai tana murmushi, irin murmushin na yara masu ƙiriniya. Momi, na faɗa mata yau za mu zo gidanki, shine ta ce tana so ta ganki. Ta ce dadinta ya kawo ta kuma ya kawo ta. Namra ta faɗa da mamaki a fuskarta, domin ita bata tashi cikin irin wannan gatan ba, da mahaifinta zai mata abu ko kuma ya nuna mata kulawa balle har ya ɗauke ta ya fita da ita. Dadinta yana son ta sosai momi, har da waya ya siya mata. Yana ba ta chocolate, komai siya mata yake, kuma gidansa har da motar wasan yara, sannan ya siya mata lilo irin na school ɗinmu. Ta sake faɗa, ni kuma sai murmushi nake ina shafa kanta, domin na san abin da ‘yata take ji. Kwatankwacin abin da nake ji ne idan na ga wata macen ta yi dacen mijin aure. Kin yi dacen uba, Allah ya miki albarka, ya ji kan mahaifiyarki. Da kanta ta amsa min da amin, kamun ta saki hannuna ta nufi gurin su Adnan.
Da alama dai ta sake da su sosai kamar wasu 'yan uwanta. A gidan suka wuni tare da Hafiza, sai dare suka tafi. Duye da ta so na labarta mata damuwa ta, ban yadda na buɗe mata ciki na ba. Tafiyarsa da minti 20 Abdulhamid ya dawo, a lokacin ina zaune a falo. Bai ƙwanƙwasa ba, dama yanzu ya gane, sai dai ya saka mukulli ya buɗe ƙofar falon ya shigo. Da masa sane da zuwa ya amsa min, irin amsa nan kamar an masa dole. A yadda na lura, Abdulhamid yana zaune ne da ni, irin zaman nan na kamar dole, domin ba za ka ga zamantakewar auren mu ka ce zaman aure ne na masoya ba. Na so na gabatar masa da zancen zuwa gida duba Abba a wannan lokacin, sai kuma wata zuciyar ta hana ni. Na yanke shawarar da safe zan faɗa masa idan ya gama karyawa. Ashe abin da ban sani ba, Abdulhamid tafiya zai yi garin da ban san ina ne ba. Sai da safiya ta waye, bayan na gama haɗa masa abin karyawa, na yi ta jiran ya fito, na ji shiru. Shiru, bai fito ba har 9:30. Ganin bai saba kaiwa wannan lokacin ba ya sa na shiga ɗakin nasa. Sai na samu ɗakin wayan, babu kowa a ciki, sai wata farar takarda a saman gadonsa. Na ƙarasa na ɗauki takardar wacce ke saman kuɗin da ban san na menene ba, har sai da na karanta takardar. Tafiya ta kama ni zuwa Kaduna. Zan dawo ranar Tuesday ko Wednesday. Ga kuɗi nan, ki yi amfani da su. Yana gama karanta takardar hawaye ya wanke min fuska. A yanzu bani da wata martaba da Abdulhamid zai kalle ni ya faɗa min cewar zai yi tafiya? Na zauna a bakin gadon ina tunanin irin rayuwar da na yi a gidan Aminu. A da na yi tunanin komai ya wuce. Ashe abubuwan da zan fuskanta suna da yawa. Kowace mace da irin jarabawa da take tsintar kanta a cikin gidan mijinta. Wata mijinta neman mata yake, wata ya hana ta ci da sha, wata ya hana ta lokacinsa, wata ya hana ta kuɗin kashewa. Ni kuma irin ta ƙaddara kenan. Alhamdulillah. Na furta sannan na share hawayena, na taso na fito daga ɗakin. Na dawo ɗakina, na buɗe durowa, na ɗauko maganin bacci, na kurɓa kaɗan na kwanta. Da niyyar na yi bacci kaɗan. Sai gashi na zarce da dogon bacci, ban farka ba sai la'asar. Sai da na rama azahar sannan na ɗora da la'asar ɗin. Hakan kuma bai min daɗi ba, domin ban saba ramuwar sallah ba, idan ba da wani dalili mai ƙarfi ba. Ganin ni kaɗai ce a gidan yasa ban wahalar da kaina wajen girka komai ba. Dama can ba ci nake ba, saboda shi nake girkawa, kuma yanzu baya magarin. Na ɗauko wayata na kira layin baba, ringin ɗaya biyu ya ɗauka. Na gaishe shi cikin girmamawa da ƙauna, ya amsa min da kuzarinsa. Baba, ya jikin? Alhamdulillah, jiki da sauƙi sosai. Sai da suka faɗa miki ko? Hafiza ta zo jiya take faɗa min. Baba, ciwo ba abun ɓoyewa ba ne, musamman irin naka da idan ƙafafuwan suka tashi ba ka iya taka su. Ya kamata ka je asibiti a sake dubawa. Ƙafafuwa da sauƙi fa, ki kwantar da hankalinki. To baba, na so in shigo, Abdulhamid ne ya yi tafiya, amma idan ya dawo ko kuma idan mun yi waya da shi zan nemi izininsa sai in zo in duba ka. To Allah ya miki albarka Halimatu, kar ki zo idan ba shi ya baki izini ba, a yi ta haƙuri. To baba, Allah ya ƙara maka lafiya. Da amin ya amsa na sauke wayar ina hawaye. Duk yadda na so na ɗaga waya na kira Abdulhamid in tambaye shi izinin zuwa gida sai na kasa. Daga ƙarshe na yanke shawarar tura masa saƙo. Ko minti 2 ba a yi ba sai ya da min da reply, har da kalmar da nake zaton zolaya ce kawai. Ko kuma ya rubuto min ne saboda ya saba rubuto min hakan a ƙarshen kowane text da zai min. Subhanallahi, Allah ya bashi lafiya. Ki je gobe. Zan kira shi na mishi ya jiki. Ki kula da kanki. I love you. Da kyar na iya haɗiye yawun bakina tare da wani abu da na ji ya tsaya min a maƙoshi. Sannan na tashi na shiga gyara gidan. Domin yau ban yi gyaran safe ba tun da na wuni ina bacci. Sai da na kimtsa ko ina na gyara komai sannan na shiga na wanka. Sai kuma na dawo gaban madubi na zauna ina kallon kaina. Ni kaina ban lura da na yi rama sosai haka ba sai yau. Ban ɗaga daga gurin ba sai da na ji wayata na ringin. Nan ban mama ce, cikin sauri na ɗaga tare da sallama. Bayan mun gaisa na sake mata ya jikin baba, ta amsa min da sauƙi tare da ƙara faɗa min Abdallah yana ta hidima da shi. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya shi. Amin. Halimatu, me ke daminki? Me ya faru mama? Kin daina zuwa gida, kuma Hafiza ta faɗa min kina cikin damuwa, amma kin ƙi ki faɗa mata. Babu komai mama, kawai dai bana jin daɗi ne kwana biyu. Halimatu, ni fa mahaifiyarki ce, ko me ke daminki ni ya kamata na fara sani kafin kowa. Kuma idan baki faɗa min damuwarki ba, wa kike da shi da zaki faɗawa? Sai na ji hawaye ya cika min ido. Tabbas ina buƙatar mahaifiyata a kusa da ni kamar kowace ‘ya. Mama, idan na zo gobe zan faɗa miki komai, maganar ba za ta yiwu a waya ba. To Allah ya kawo ki lafiya. Amin.
Na sauke wayar sannan na tashi na nufi wardrobe. Na ɗauko kayan bacci na, riga da wando na saka. Da kaina na nufi gate na je na rufe, saboda yau ni kaɗai ce a gidan. Dama Abdulhamid ne ke rufewa, yau kuma baya nan. Bayan na rufe gate ɗin na dawo na rufe ƙofar falo. Na kashe kayan kallo da wutar falon, sannan na shiga ɗakina na kwanta. Ba don bacci ba, don na san bacci ba zai ɗauke ni haka kawai ba, sai dai idan na sha wani abin. Data na kunna na shiga midiya, rabon da na chat ma har na manta. Na samu saƙonni da yawa musamman ta WhatsApp, na group da na private, har na gaji da bibiyan groups ɗin na kashe datar. Misalin 1 da 'yan mintuna, na ji kamar ana taɓa ƙofar falonmu. Da farko tsoro ya kama ni, don a tunanina ko aljanu ne. Sai dai na ji motsin ya yi yawa, har da saka wani abu ana dukan ƙofar ana ƙoƙarin ɓallata, sannan na taso na fito daga cikin ɗakin cikin ƙarfin hali. Isowa ta falon ya daidai da ɓalla ƙofar da aka yi, don kaɗan ya rage ba su cire ta ba. Har ginin gurin sai da suka taɓa gurin ɓalle ƙofar. Waɗancan mutanen ne dai da suka zo wancan karan, masu sanye da mask da kuma bindigogi. A take na nemi tsoro a cikin raina na rasa. Ashe akwai ranar da ko mutuwa za ka iya arba da ita baka tsoronta? Waye ku? Me kuke nema a ina? Waye turo ku? Shi wanda ya turo ku me na tare masa? Me yasa ba kwa zuwa sai lokacin da mijina baya nan? Fyaɗe kuka zo ku ƙara min? Ku sake sawa mijina ya ƙi yarda da ni kamar wancan karan? To gara ku sa bindiga ku harbe ni. Shi zai fi min daɗi da kwanciyar hankali akan ku sake min wani cikin. Ko waye kai ka san ni, kuma ka san cewa mijina ba shi da lafiyar da zai iya kusanta ta. Shi yasa kake min haka, saboda ka tarwatsa rayuwata. To Allah ba zai bar ku ba, sai ya saka min. Yana rufe bakina ɗaya daga cikinsu ya ƙaraso kusa da ni, ya buga min ƴar ƙaramar bindiga da ke hannunsa a baki. Na ji wani irin azababben zafi, kamar bakin ma babu shi a jikina, ko kuma wacce aka cire wa haƙora. A take jini ya samu hanya. Uku suka zauna akan kujera yayin da sauran ke tsaye. Ban iya sake cewa komai ba, dan ban yi zaton ma bakin yana jikina ba har lokacin. Na faɗi zaune na tara hannuna, jinin da ke zuba daga bakina yana ta tsiyayo min. Yau ba gurin mijinki muka zo ba, kuma ba mu san cewa mijinki baya gari ba. Ba turo mu akai ba, zuwan kanmu ne. Kuma biki san ɗaya daga cikinmu ba. Sai dai na lura zuciyarki tana da tauri a yanzu. Wanda ya buga min bindigar ne ke faɗa haka yana tsaye a kaina. Muryarsa sai gargada take kamar wani boss, kuma kamar yana taunar wani abu a baki. Da alama dai yana ɓoye ainihin muryarsa ne don kan na gane shi. Domin zuciyata bata yarda cewar wani ne daban da ban sani ba. Ya rusuna ya kai hannunsa cikin baƙar safa hannun da ke hannunsa ya taɓa cikina. Amma da gaske kin yi ciki? Da gaske akwai ciki a jikinki? Ya tambaya yana matsa cikin nawa da ƙarfi, kamin ya ɗaga bindigarsa ya harbi sama har sau uku. Ban taɓa sanin haka ƙarar bindiga yake da ƙarfi da firgitarwa ba sai yau. Na ji wani abu a cikin kaina, daga nan ban sake sanin inda nake ba. Kai? Me yake shirin faruwa ne? Ba dai fyaɗen za su ƙare wa Halimatu ba. Anya ba za ta gano ko su waye ba? Me yake nufi da tambayar ta ko tana da ciki? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.